الصبح البلاج.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. A darasinmu na electronic da Hausa a aikace, satin can mun yi magana akan, muna magana akan multimeter, multimeter amma analog. Sai mun gama muka ce za mu shiga digital. Analog na da ne, yana da wasu abubuwa mai amfani, amma ba abubuwa da yawa wanda kuma a jikin digital akwai. Mun ɗauki voltage, yadda ake auna DC volt, yadda ake auna DC volt tun daga auna batir 1.5. Muka zo nan wajen duk mun duba, mun auna AC volt, AC volt daga voltage 10 har zuwa 1000. Da muka zo kan voltage 1000 sai muka tsaya, saboda akwai times da ake yi. Muka ce sati mai zuwa za mu yi. Yau za mu ɗauki menene, yadda ake auna DC current, DC current da kuma yadda ake auna AC current. Amma analog multimeter bai da AC current a jikinsa kwata-kwata, ba shi da AC current a jikinsa. Analog multimeter baya auna AC current. Sai menene? Sai DC current. Yau za mu ɗauki DC current ɗin a jiki, ɗayan kuma sai mu yi amfani da abin da muka ce satin can za mu yi. Na farko, DC current. Ta ya za ka auna DC? Idan mutum zai auna voltage na AC, kamar yadda muka fada, kawai zai ɗauko abin da za a auna ɗin, batir ne ko ma menene, sai ka ɗauko ka ɗaura in parallel, ka sa ja a ja, baki a baki, shine in parallel. Ka ɗauko waya ɗaya a nan, waya ɗaya a nan, kawai sai ya nuna ma voltage. Amma duk lokacin da za ka auna DC current, ba a yin haka. In ka ɗauko batir yanzu, sai ka je ka ɗaura batir waya ɗaya a nan, waya ɗaya a nan akan batir, za ka ƙona mita. Ba a auna DC a haka. Ya ake yi? In series ake aunawa, in series. Yanzu mu kaddara a voltage, in za mu auna voltage, a ce nan batir ne 9 volt, ga bakinsa ɗaya ga ɗaya, plus da minus. Idan ka ɗauko mitan ka, za ka ɗauko wayanka plus, sai ka zo ka sa a nan. Za ka ɗauko wayanka minus, baki, sai ka sa a nan, kawai sai ya nuna ma voltage. Amma in dai za ka auna current, in kai haka za ka kona mita. Ba a yin haka. Yaya ake yi? Wannan shine in parallel, in parallel, jan waya akan ja, baki akan baki, in parallel. Idan za ka auna abin nan DC current, me za ka yi? In series, in series, in series. Idan na ɗauko waya na ɗaya, idan na zo na sa a nan, kuma ana auna load ne, ana auna load. Bari mu yi misalinsa. Idan aka ce load shine dukkan wani kayan wuta, dukkan wani kayan wuta da za ka kunna wuta da shi sunansa load. Yanzu muna da batir voltage 12, batir voltage 12. Ina da kuma wuta LED voltage 12, shi ma yana amfani da gashi nan 12 volt. Kai dan zooming kaɗan. 12 volt zai nuna a 2 watt. 12 volt, in dai ana iya gani mai kyau, 2 watt. Zan ba ku ku gani. 12 volt, 2 watt, 12 volt, 2 watt. Kowane LED ɗaya muka ce yana cin voltage nawa? Voltage nawa yake ci? Voltage 3 muka ce. Voltage 3 sau 4 shi zai baka 12. An hada su in series. 3 sau 4, 12. Watt nasa kuma 2 watt, bai da wuta, baya cin wuta sosai. Sai ya ɗauko jan waya. Idan na ɗauko jan waya, sai in ɗaura akan jan waya. Ka sun koyar da wannan ɗin ko wannan. Zan ɗora jan waya akan ja, zan ɗauko baƙin waya in ɗaura akan baƙi. Shikenan, za ku ga LED duka biyu sun kunna.
Saboda dukansu an yi su in parallel, wannan da wannan in parallel aka yi su, nan in series, nan in parallel, ko sun kai 10 duk za su kunna. To in voltage za ka auna, kawai in ka ɗaura mitan ka nan da nan zai nuna ma voltage ɗin ko nawa ne. Amma duk lokacin da kake so ka auna, lokacin da kake so ka auna current, ya za ka yi? Wannan abin shine load. Load ake auna, current ɗin ba na wannan ba, ba na batir ba, na load. Sai in raba waya ɗaya haka, sai in raba waya ɗaya haka. Yanzu danna zai kawo, sai in raba haka, sai in ɗauko mita. Ina so in kalla cewa wannan amp nawa yake ci ko milliamp nawa yake ci. Sai in kawo mita, za ku duba a jikin nawa akwai nan, shine ɓangaren abin nan amp. Idan zan auna amp da yawa ya kai 10 amp, zan cire wannan waya jan, duk za a nuna ma gashi nan jan waya, za ka cire ka sa wajen ja ɗin nan 10 amp. In dai amp ɗin da za ka auna ya kai amp 1, 2, 3 har zuwa 10. In yana ƙasa da amp 1 za ka bar shi a nan. Amfanin rami ukun nan kenan, babu a wancan mitan. Wannan ya fi sa girma. In zan auna amp ɗin da milliamp ɗin da ya wuce 1000, nan ƙarshen sa milliamp 250. Idan zan auna milliamp 1000 shine amp 1, to dole in cire jan nan sa nan, in ba haka ba zan kona mita. To yanzu ni wutan nan na tabbatar bai kai amp 1 ba, a milliamp zan yi amfani, sai in bar sa a nan. Sai in kawo mita na kan menene? Kan milliamp 250. Milliamp 250, ga 25, ga 2.5, ga 50 micro amp, micro amp, ga milliamp daga 2.5, milliamp 25, milliamp 250. To ni kuma ina zan karanta tun da na aje akan 250? Ga inda zan duba DC amp volt, DC amp volt. Wayannan wajeje guda uku nan, ko in karanta wannan ko wannan ko wannan. To tun da na sa akan 250, zan duba nan wajen. Ya zan yi? Ga mita na na yi. Yanzu na ce muku in series ake aunawa. In za ka auna milliamp in series, don haka sai in kawo waya na guda ɗaya. Yanzu ga kan batir, sai in ɗaura wayan batir ɗina a nan, wayan mita na a nan. Yanzu waya nawa zai rage? Waya ɗaya. Sai in kamo wayan da zai tafi kan batir. Ma'ana tsakanin batir, waya ɗayan da yake haɗa load naka da batir, shi za ka sa musu mita a tsakaninsu, shine ma'ana in series. Yanzu gashi nan. Na sa waya ɗaya a kan ja ɗin, sai in ɗauko waya ɗayan, ya kamata da shi in na ɗaura a nan zai kunna, to shi sai in sa a jikin mita, za ku ga zai kunna, wutan zai kunnu, mita kuma zai min reading. Ina ɗaura za ku ga wutan nan zai kunnu, mita kuma zai fara reading. Gashi nan. Mita da ya yi reading, reading nashi ya yi yawa, har ya je kusan ƙarshe. Me yasa? Saboda wannan in parallel. To ya zan yi? Bari in mayar da shi kan 25 milliamp. Za ku ga ba zai je ƙarshe ba.
والحق ضاع ولم نلقى أمانينا.
Yanzu ba mamaki wannan amp nasa yana, bari in kai kan 10 amp, kamar yadda na faɗa muku, na kai kan 10 amp. Yanzu sai in auna nan.
ويفرش الدرب ريحانا ونسرينا.
Bari in kawo kan 25.
عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسينا بأيدينا.
Yanzu za ku ga motsin nasa ɗan kaɗan ne. Mitan yadda yake motsi ɗan kaɗan. Na bar sa kuma akan me? 25. Nawa ya nuna min kenan? Akan 250 kai, 250.
ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، وبالجهالة قد خابت مساعينا. الله أكبر، الله أكبر.
Yanzu ya nuna milliamp Milliamp 20, milliamp 20, milliamp 20. Za mu yi reading ɗin wanne na ƙasan nan. Daga nan zuwa nan 50 ne, daga nan zuwa nan 50 ne, tunda mun sa 250. Daga nan zuwa nan 50 ne. Wannan karan tsakiyan kuma 25. Za ku ga bai kai karan tsakiya ba, zai tsaya kusa da shi haka kaɗan. Za a ce masa menene? 20 kenan, ya ɗauki milliamp 20. Idan kuma ina so in rage yanzu, bari mu raba wutan nan, in kunna ɗaya in bar ɗaya, in kunna ɗaya in bar ɗaya. Mu kalli wuta ɗaya kawai ya zai bamu. Kwaya ɗaya yanzu muka kunna, mun tsinka waya ɗaya, kwaya ɗaya muka kunna. Bari mu ga shi kuma nawa zai bamu, milliamp nawa. Bari mu mayar da mitan mu inda muka saba ɗan kaɗan. Bari mu kai kan milliamp 250, milliamp 250. Muka ce in series za mu sa. Yanzu waya ɗayan nan, idan ka ɗauko wayan wuta guda ɗaya ka sa, kawai zai kunna. Gashi nan wuta guda ɗaya. To guda ɗayan nan nawa yake ci? Ba mu sani ba. Milliamp nawa yake ci? Ban sani ba. Sai yanzu in sa mita, bari in auna DC current ɗin. Current milliamp nawa nake ci wannan wutan? Yanzu gashi ya nuna min, gashi wutan ya kunna. Gashi na kunna, sai ya ce min na sa a milliamp 250, milliamp 250. A 250 sai ya nuna min menene? Ya zo ya wuce kan 150, ya wuce kan 150, bai je kan 200 ba, 170. Sai ya nuna min milliamp 170, milliamp 170. Gashi nan ya wuce 150, nan shine 150, ya je kan 170. Kaga an haɗa guda biyu dole ba zai yi ba, in an haɗa guda biyu zai kure, saboda gaba ɗayansa 250 ne. To yanzu gashi abin da ya nuna mana. Idan kuma na aje shi a nan, shi ma zan yi times. Wanda yake yana da yawa, ba zai yi ba, dole in aje shi a kan. Yanzu haka ake auna DC current, haka ake auna DC current in series. Duk lokacin da ka kuskura ka ce bari in auna current ɗin batir ɗin nan amp nawa ne, ka ɗauko mitan ka, ka sa ja a nan, ka sa baki a nan, ka kawo kan milliamp, shikenan mitan ka sai dai ka ba yara su yi wasa, ya riga ya ƙone. Za ka ga yana aiki amma ba daidai yake aiki ba, zai rikice ya lalace. Idan current ake aunawa, current na load ana auna shi ne in parallel. Yanzu ya muka yi in series kai, ya muka yi? Muka ɗauko batir namu 12 volt, ga kansa ja, ga waya baki, sai muka ɗauko LED namu, wutanmu shi ma 12 volt, sai muka kawo wayansa ja, sai muka kawo wayansa ja, muka kawo wayansa baki, muka sa akan baki. To jan fa, jan nan, jan batir da kuma jan waye, jan LED, sai muka kawo mita muka sa a tsakaninsu don mu auna menene? DC current. Sai muka kawo wayansa ɗaya muka sa a mitan nan, wayansa ɗaya muka yi, sai ya nuna mana me? Sai ya nuna current. Duk lokacin da ka kuskura a lokacin auna current, ka ɗauki wayan mita guda biyu direct ka ɗaura kan batir, shikenan ka kona. To yanzu wannan shine menene? DC current, yadda ake auna DC current. AC current fa babu a jikin analog multimeter, shi bai da menene? Bai da AC current. Duk za ku ga jikin ba inda aka sa AC current, Sai menene? Sai DC current. To AC current din za mu auna sai lokacin da muka zo kan digital multimeter, sannan za mu yi sa. Abu ɗaya da yau za mu yi na shekaran jiya ko na satin can da muka faɗa, muka ce za mu maimaita mu duba a lokacin auna menene? Auna voltage. Idan kana so ka auna voltage ɗin AC, voltage ɗin kuma ya kai 1000, muka ce za ka sa a kan nan. In ya kai 1000, za ka sa a kan nan. To idan muka ce in ka sa a kan 10, za ka duba a kan sikeli. A kan sikeli me za ka duba? Layin 10 za ka duba, akwai 10, gashi nan akwai 10 daga nan zuwa nan, 2, 4, 6, 8, 10. Idan za ka auna 10 volt, sai ka kai kan range naka kan 10, sai ka ɗauko sikelin ka, ka ce to ai 10 zan karanta tun da a 10 na aji. Idan kuma ka kai range naka, selector ka kan 50 ba, sai ka zo ka duba sikelin ka, akwai 50? Eh, yau gashi nan 50. Sai ka ce AC current, AC volt 50. Idan za ka kai range naka kan 250, 250, sai ka ce to bari in duba kan sikelin mu akwai 250? Eh, gashi nan akwai 250, shi zan duba. Idan ka kai selector ka kan 1000, za ka duba 1000 kuma, sai ka duba cikin nan duk ba 1000. Ya za ka yi? Sama gaba ɗayan nan shi resistor kawai yake aunawa. Sauran kuma duk inda ka duba ba za ka samu 1000 ba, sai nan wajen 1000. Nan wajen shi kuma me yake auna? HFE. HFE ma'ana B abin nan, bipolar junction transistor. Transistor irin ƙananan nan yake aunawa. To mu nan muke so mu samu 1000 kuma babu. Yaya za mu yi? Shine abin da na faɗa maka, Bature ya yi sa za ka yi times ne. To yanzu na kai kan 1000, bari ku ga yadda zan auna. Za ka duba kan sikeli, kwata-kwata ba 1000. Muna magana akan wutan AC, muna magana akan menene? Wutan AC. Ga inverter mu zai ɗauki 12 volt ya mayar da shi nawa? 220. Ga batir namu 12 volt 40 amp. Ga inverter mu mai ɗaukan 12 volt ya mayar da shi 220 ko 230. Yanzu zan saka wannan tun da ban kunna ba. Yanzu nan shine zai ba mu wutan NEPA, in ka taba zai ja ka. Wannan kuma ba zai ja ni ba, 12 volt ne batir, ko a baki zan sa 12 ne. Nan kuma ya zama 200 da wani abu, idan ka taba zai ja ka. Ya mayar da shi 200 da wani abu. Nan 12 ne, nan 200 da wani abu zai ja ka. To yanzu tun da ni awu zan yi, yanzu in na kunna haka, ga inverter ya kunna yana aiki. Yanzu kana taba nan zai ja ka, nan kuma ba zai ja ka ba, 12 volt batir. Nan fa ya zama 220. Yanzu ba zan taba nan ba, zan kashe. Yanzu muna so mu auna AC 1000 nake so na nuna muku. Na kai selector na kan ina? Kan 1000. Idan in kan 250 ne ba matsala. Ina sa yanzu zai nuna mana menene. Sai in kawo shi wutan NEPA, muka ce bai da polarity, ba ruwanka da baki da ja da kore da ba ruwanka da komai, kawai shi bai da plus da minus. Wutan NEPA bai da polarity, kowanne za ka sa. Yanzu in na kunna, in tun da na sa selector na akan me? 250. Idan na kunna zai nuna min cewa wutan da ya shiga shi ma 250. Gashi nan ya nuna min menene. Zan karanta layin me? 250. Ga 250 a ƙasa. Sai ya nuna min voltage 200. Tsakanin 200 ɗin nan da nan wajen akwai 50. Kowane kara ɗaya 10 ne, kowane kara ɗaya 10 ne, a biyar kai, ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar. Yanzu ya nuna min 220 kenan. Ku duba, bai je kan karan na biyar ba, kara guda huɗu. Kowane ƙananan kara ɗin nan voltage biyar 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 ne. Ga 200, ga biyar biyar guda huɗu, nawa? 20 ba? Ya nuna min voltage 220 AC. AC voltage 220, AC voltage 220. To yanzu bari in kashe ya koma baya. Ni kuma yanzu ina son auna akan range 1000. In an ce duk lokacin da ka canza nan ya je kan kaza, ka duba sikelin ka kuma kai za ka duba nan 1000. Na duba nan, na duba nan, ba 1000. To bari ku ga hikiman da ake. Zan kunna. Idan na kunna za ku ga zai je kan 20 da wani abu ya tsaya. Ya je kan 20, kara 20, 21, 22. A ba 20 ba kai, ku duba kan aina na ajiye 1000. A gidan farko zan auna kan 2. Ya wuce 2 da tsinke nawa? Tsinke biyu.
2 da tsinke biyu. Kowa ya gani? 2 sai ya wuce da me? Kara guda biyu. Kuma ni yanzu 1000 na sa. In baka iya ba sai ka ce ni na sa voltage 1000, kuma ya nuna min voltage 2.2, voltage 2.2. Bature zai ce haka yayi kayansa, za ka yi times. Tunda mun samu 2.2, bari mu kashe kar ya ja mu. 2.2, mun samu 2.2, 2.2 volt, 2.2 volt. Bari mu samu calculator, za mu yi times nashi, zai nawa zai bamu?
ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا.
Yanzu za mu shiga misali, ga calculator, 2.2. A ka'ida za a ce in dai ka sa a kan selector ka, ka sa a kan 1000, to a scaling ka ba 1000. Za a ce duk abin da layin saman nan ya baka, ka yi times 100, times 100, times 100, so 100. To za mu ce 2.2 voltage, 2.2 so 100, nawa zai bamu? Nawa ya bamu? Nawa ya bamu? 220. To a nan ma in muka sa akan 250 ɗin, nawa ya bamu? 220. A nan ma da muka sa akan wannan, za a ce ma in ya baka, ya ban 2.2, 2.2, 2.2 so 100, shi zai baka 220. An bamu voltage 2.2, 2.2. Bature zai ce ma to tun da ba 1000 a jiki, in dai ka ga ya baka irin wannan, za ka yi so 100. In dai a layin sama ka auna, za ka yi so 100. Sai in ce 2.2 ya bani, 2.2 volt. Yanzu za a ce ashe inverter nan, in baka sani ba za ka ce 2.2 kawai yake cirewa. Ba haka ba ne. Baturen da ya yi wannan ɗin ya riga ya faɗa ma. In ka karanta manual nashi za a faɗa ma, ko kuma wani ya koya ma mitan a aikace zai faɗa ma, zai ce ka yi times 100. Sai mu ce so 100, shikenan ya ba mu na 220. 2.2 so 100 ya ba mu 220. Ashe voltage 220 yake nufi. 2.2 ɗin nan yana nufin 2 ɗin nan ya ce 200, point 2 ɗin nan ya ce 20, 220, 220. Dama mun ce mitan nan in ya ɗauki wuta, inverter in ya ɗauki wuta DC voltage 12, zai cire ma nawa? 220 ko 230, gashi nan, ko 230. In ya kai 230 karka damu, in ya tsaya 210 karka damu, asalinsa 220 ake bukata. To gashi ya bamu normal sharp 220. Wannan shine yadda ake auna wutan AC da DC da DC current. Yanzu duk mun gama. Ma'ana yanzu mun gama da ɓangaren nan, mun gama da ɓangaren nan, mun gama da ɓangaren nan. In Allah ya kai mu satin gaba, abu mai muhimmanci a jikin mitan nan, za mu ɗauki buzzer. Buzzer, yaya ake amfani da buzzer ko diode? In za ka auna diode ko buzzer ko irin su fuse, ya za ka yi? Karatunmu na gaba shi za mu zo mu ɗauka. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau a jikin analog multimeter. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.